Ikirarin suna akwai waɗanda su kuma munafukai ne, su ba su iya hitowa su ƙaryata Muslim ƙarara da ya ruwaito iyayen annabi na wuta, sai dai su riƙa rarragehe.
Kwaskwarima.
Eh, sai su riƙa ma wai hadisan su riƙa masu kwaskwarima da gyaran huska. Malam, Muslim ne yayi ƙarya ya ce iyayen annabi na wuta. Wannan hadisan duk yadda zaka gyara su, wallahi tallahi ba su gyaruwa, don hadisai ne ingantattu kuma manufarsu kenan. Kuma ka san wani abu mamaki, su ɗin wa wallahi suna da masaniya kwaskwarima ce, saboda wai cewa suke ai ba inda hadisin ya kira sunayen iyayen.
Haka ake cewa.
To yanzu kai saboda Allah a ce yanzu kai haukanka ya kai a ce baka san damiri ba. Damiri ho wakilin suna kenan. Shi wa damiri wakilin suna. Bari in tambaye ka, in haka zaka ce Allah da ya ce wala tankihu ma nakaha aba'akum aba'ukum, wato kar ku auri abinda ubanninku suka haihuwa, Suka aura, shine kar ku auri abinda ubanninku suka aura.
Suka aura.
An ce idan dai ubanku ya auri mace to ta haramta wurinku. An kira sunan baban naka nan?
A'a.
Ai sai ka ce ba a kira sunan shi ba, ai ba inda sunan shi yake. Da Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku ku auri uwayenku.
An faɗi suna.
An faɗi sunan mamaka kai? To ashe kana iya auren ta, in an magana ka ce to ina sunanta? Shi ai damiri ho wakilin suna ne. Duk inda kaga damiri shi wakili ne na suna. Saboda haka in ga damiri ba buƙatar suna.
Ba buƙatar suna.
Yanzu muka haɗu da kai sai ka ce ai na ga babanku ya zo. Ai babu buƙatar suna, wannan kuɗin da ka ce sunan ne ai.
Shikenan.
Can ma da aka ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku uwayenku. Ai a gaba sai da aka kawo wa banatukum da ƴaƴanku. To cikin ƴaƴan naka an faɗi sunan su? To ai ka auri ɗiyarka yanzu in an magana ka ce to ina suna?
Ƙwarai ko.
Ashe wannan hadisan ba su gyaruwa.
Za su gyaruwa.
Saboda ai damiri ne can ma aka yi amfani da shi, inna abi, kaga ai damiri ne.
Ƙwarai ko.
Can ma an astaghfira li ummi, shi ma damiri ne.
Ƙwarai ko.
Kuma shi wannan ƙadiyye tun shekara 10 da ta wuce alramma mun hayi muƙabala da 'yan izala akan zance iyayen annabi na wuta ɗin nan.
An yi.
Ina ga sai mun riƙa maido ma mutane abun suna jin abubuwan da aka yi.
Gaskiya ne.
Yanzu nan ma maganan nan da ake, mun ɗora muƙabala da muka yi da 'yan izala kan iyayen annabi na wuta, wanda an yi ta tun shekara 10 da ta wuce. Ku hau kan Masussuka Media da kuma Yahaya Ibrahim Masussuka, duka akwai wannan muƙabalar. Yanzu mun sa an ɗora muku ita saboda tun da an tado magana yanzu ma kuma bari ku ɗan ji wani abu daga ciki.